أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da ya nuna mana irin wannan rana, ranar Muhammadu Rasulullah, domin ko ita ce ranar Litinin. Kuma muna cikin wannan littafi da yake karantar da mu sira da ta Sayyidul Wujud din sallallahu alaihi wasallama, wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya min al-Mawahibul Ladunniya. A yau muna Litinin 11 ga watan Rabi'u Thani, wato yau kwana 30 daidai kenan da daren haihuwar manzon Allah. Daman 11 ake zauna a ai 11 ga Rabi'ul Awwal ake zaunawa a kwana a waye gari 12. To yau kuma gashi 11n, amma a Rabi'ul Thani, kuma ran Litinin, a wannan shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Oktoba, wata na 10 kenan a miladiya, shekara ta 2024. To yan uwa, tun daga farkon wannan littafi da muka ɗauko a wannan Almaqasidul Awwal, mun ɗauko tun daga maganar silsila ta Sayyidina Rasulullah da gwagwarmayarsa da tasowarsa da maganar ƙalubale da ya fuskanta shi da sahabbansa, har dai abin ya buƙatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin hijira zuwa Madina, da irin abubuwa na darussa wanda ita wannan hijira ta ƙunsa. To mun kwana cikin lokacin da Annabi ya iso Madina bayan ya aje zango a Quba kwana 22, kamar yadda mai wannan littafi ya kawo. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya to daga Quba ranar Juma'a, kuma ya yi sallar Juma'a a hanya ya shigo Madina. Mutanen Madina, saboda ƙauna da suke wa Annabi, suna cewa izo izuwa gare su, izo izuwa gare su, har ma suna so su kama akalar taguwarsa, yana ku ƙyale ta, ita bar umarni ce. Sai ya zama na Annabi ya ƙyale ta. Taguwar nan bata durƙusa ko ina ba durƙusawa farko sai a ƙofar gidan Maliku bin Najjar. A nan ta durƙusa, a inda fili yake, inda Annabi zai sai filin, kuma tsohuwar makabarta ce wadda ake shanya dabinai ma a gurin, saboda ta tsufa an daina binne mutane a gurin. Daga nan taguwar ta sake tashi, bata je ta durƙusa a ko ina ba sai a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, shine Khalid bin Zaid, inda wasiƙar da shi Tubba'ul Ausad ya rubuta yana gaida Annabi, yana cappa cikin wannan wasiƙa da aka gayyace ta kabiran an kabirin, saboda alƙawarin Allah. To daga nan kuma taguwar sake dawowa ta sai ta sake dai durƙusawa inda ta durƙusa daga farko, durƙusawar ta uku, amma a gurin inda masallacin Annabi yake yanzu. A nan bayan ta durƙusa a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari na biyu, to na ukun sake dawowa ta wannan guri ta sake durƙusawa. Annabi dai ya gane yaranta, tana nufin a nan nan ne masaukin Annabi, wato masallacinsa da gidansa. Can kuma inda zai aje zango ne har yayi wajen wata 7 kafin a gama abin da za a yi, a gina masallaci, kuma a zo a gina ɗakunan matayensa sallallahu alaihi wasallama. Amma a inda mu kwana, idan ba a manta ba, wani karatu ne mai sirri mai albarka, cewa duk inda kake son manzon Allah, duk ta inda kake son Annabi, to Annabi yana son ka. Kuma duk abin da ya nuna wa Annabi ƙauna, to Annabi sai ya ƙaunace shi. Mun gani a kututturen dabino da ya nuna bege da ƙauna, Annabi sai da ya zo ya rarrashe shi, ya rarrashe shi, ba ya lallashe shi ba fa, ya rarrashe shi. Akwai rarrashi, akwai lallashi. Lallashi daga lasa ne, ya lallashe shi, lasa ta harshe. Amma rarrashi kamar lallami kenan, kamar a lallama abu ya ƙasa. Annabi ya sauko ya zo gurin kututturen dabino, ya ce kututturen dabinon ya shiru, ya shiru. Ya wa kututturen dabinon zaɓi, duniya yake so ko lahira? Kututturen dabino itace ya zaɓi lahira, gidan Annabi, kututturen dabino. Haka mun ji maganar dutsen nan na Uhudu da yake harrakawa saboda ƙaunar Annabi, sai da Annabi ya ce jabalu Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu.
Dutsen Uhud yana son mu, tunda yana son mu, mu ma muna son sa. Ina fata a gane karatun nan ya ku al'ummar manzan Allah. Annabi ya ce jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhud fa yana son mu, muna son sa. Ga kututturen dabino yana son annabi, annabi yana son sa. Ga 'yan matan Madina na Banin Najjar suna wannan waƙe: na hannu jawarin min banin Najjari ya habbaza Muhammadin min jari. Suka yi wannan waƙe, annabi yana ji. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, kuna so na ne? Suka ce muna ƙaunar ka ya Rasulullah. Sai suka ce suna ƙaunar annabi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu ya'lamu anna kalbi yuhibbukum. Allah yana sane san da kuke mun ɗin nan da ƙauna, zuciyata wallahi Allah san ina ƙaunar ku. Kenan duk mutumin da yake ƙaunar manzon Allah, to annabi yana ƙaunarsa. Kuma akan maulidi ma wani yayi ruƙuya ya ga manzon Allah, ya Rasulullah, harakatu da ake na maulidi menene matsayinsa a gurin ku? Zai ce man fariha bina farihina bihi, wanda duk ya farin ciki da mu fa muna farin ciki da shi. Na tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne ba irin mutane ba. To amma ɗabi'un ɗan adam fa suna cikinsa kuma cikakku. Duk ɗan adam da ya wuce ana taro, ka tuntuɓe yan siyasa, alaga ta malam, muna jin irin yanda wanda suka san mece siyasar duniya, mece dimokuraɗiyya, hotunan su kawai za su gani wasu suna ta sa banoninsu da hotunan su, sai su tambaya waye ke sa wannan. Kwanan can wani ke ba mu labarin nan, wani kashe kuɗinsa kawai shi ke sa bana wani ƙwararren ɗan siyasa a arewa mashahuri, amma sai da ya tuntuɓa wannan wane ne ne aka kira shi, kai ya ce da kuɗinsa yake, sai ya nuna masa ƙauna kuma ya masa hidima, saboda yana yin sa, yana yin sa. Ina fata fahimta. Saboda haka duk gidan da ka wuce ɗan siyasa ya ga hotonsa an liƙa a gurin ana, sai ya ji daɗi. Shi yasa idan zai zo gari, shi ɗan siyasa, shugaban ƙasa ne, mataimaki ne, gwamna ne, mataimaki ne, ɗan majalisar tarayya ne, dattawa ne, wane ne, da sun ga inda ake sassa hotunan sai su ji daɗi, ai so ne yasa ake sa hotunan su. To wallahi annabi wuce nan, annabi karimi ne, wa karamu khalqin lahi ko adalu khalqihi, shine mafi karamci a cikin halittar Allah. Duk mutumin da yake yin annabi, to wallahi annabi yana yin sa. Saboda haka makarantar maulidi annabi yana yin ta dan ƙauna ta kunso. Saboda ka ji dai annabi ya ce Allah ya sani zuciyata tana son ku. To daga nan sai aka yaya akar mukum Allah.
قال التبري.
Imamu Tabari ya ce
وتفرق الغلمان.
sai yara suka yaɗu a gari, ba suka watsu ba. Kalmar Hausa akwai watsawa, akwai yaɗawa. Mun sha gyara mutane suna ma'aikatar watsa labarai, watsawa kuma a'a, yaɗawa dai. Yaɗa labarai ake cewa, ba watsawa ba. Ana cewa wai kafofin watsa labarai ko to kafofin yaɗawa ne. Mu yaɗawa muke yi, yaɗawa abin da ya yaɗo, daga yaɗo ne ake samun yaɗawa, amma daga tarwatsewa ne ake samun watsewa. Ko mutum ne aka ce Allah ya watsa ne yasa ai abu ya lalace. Eh, amma Allah ya yaɗa manufarka ta yi kyau kenan. Saboda haka yara suka yaɗu a cikin birnin Madina, algawa ta mala.
والخدم في الطرق.
Da kadimai a hanyoyi.
ينادون.
Kira kawai suna cewa, kira suke suna Ya Muhammad, ja'a Muhammadun, ja'a Rasulullah, ja'a Muhammadun, ja'a Rasulullah.
محمد.
Kamar ne da za ga ana sai wani, sai wani, ma'ana yaran suna sai manzan Allah, sai manzan Allah, wallahi sai manzan Allah, manzan Allah ya zo garin masoya kenan, mutanen Madina.
وقام صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a nan gidan Abu Ayyub al-Ansari.
7 أشهر.
Wata 7 yayi, daman lissafin daga 7 zai 9. Da 7 ya zauna, wata 7 annabi yayi.
ولما أراد بناء المسجد.
Lokacin da ya nufin gina masallacinsa, sai ya ce ya ku mutanen Banin Najjari.
قال يا بني النجار. ثامنوني بحائطكم.
Shine ku sa min saminuni, ku sayan min, famanu kenan, ku yanka mun kuɗin da zan sayi wancan filin, shine faminuni, daga famanu ne, ku yanke kuɗin ma, kamar yadda ake kima ta gida ko shago ake kirawo dillalai ko. To annabi ya ce ai gurin dillanci nawa ya kamata ya biya.
قالوا لا نطلب ثمنه إلا إلى الله.
Suka ce Rasulullah, ai ka fi ƙarfin ka sai kayan mu. Ai annabi, waye zai ciniki da kai? Ai ka fi ƙarfin haka ya Rasulullah, ai sai dai lamarin mu yana gurin Allah.
فأبى ذلك.
Eh, wato qalu la nadlubu thamanahu illa ila Allah, ba ma neman kuɗin wannan fili na ginin masallacinka ko gidanka sai a gurin Allah ladan yake.
فأبى ذلك.
Annabi ya ce sam, saya zan yi, dan a nuna ma alimun bisirril gaibi ne ko basirun bisirril gaibi qabla kiyanihi. Za a zo inda wasu fitinannu fitsararru za su ce ma a cire kabarin annabi daga yanda yake, har fitsara ta kai a baya. To ita kuma shari'a inda tabbatar duk inda aka binne mutum, in dai mallakinsa ne, to ba a cire shi daga gurin. To annabi ya saya saboda yana kallon fitsararru, jikokin Zulkhuwaisira. Eh, jikokin Zulkhuwaisira fitinannu, fikiki fikiki. Annabi ya ce saya zai yi, kuma ya saya.
وافتاعها ب10 دينار.
Ya sai wannan filoti da zinari 10 a lokacin, zinari 10. A yanzu a wannan shekara ta 2024 kuɗin zai zama wato 400,250,000. Kuɗin filotin a yau zai kama a kuɗin Najeriya 4,250,000 ne kuɗin. Na'am.
أداها من مال أبي بكر رضي الله عنه.
Daga dukiyar Sayyidina Abubakar ya ba da ita. Daga dukiyar Sayyidina Abubakar ya ba da ita. Na'am.
وكان قد خرج من مكة بماله كله.
Shi Sayyidina Abubakar daman ya fita gaba ɗaya wannan hijira da dukiyarsa gaba ɗaya, ya ɗebe dukiyarsa tsaf, ya fita da ita. Balle hidima ta Sayyidina Abubakar.
وأمر
Eh, to wannan sahabin ake so wai a ɓata. To annabi kake so ka ɓata kenan. Duk wanda yake so ya ɓata Sayyidina Abubakar yana ɓata annabi ne a fakaice, fitowa fili ne ba zai ba. Eh.
وأمر صلى الله عليه وسلم باتخاذ اللبن.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a ɗauko labinu. Wannan bambancin luga ne kurin, bambancin wasa da ya ce labinu tubali kaman bulo, in ya ce labanu nono kenan. Annabi ya ce a dinga ɗauko bululluka ko tubalai.
فاتخذ.
Sai aka ɗauko wato waɗannan tubalai.
وبني المسجد.
Aka gina masallacin annabin.
وسقف بالجريد.
Kuma aka rufa shi da jarida, ganyen dabino shine jarida.
نعم.
Eh, kamar rufin da ake na azara, to da irin wannan aka yi da ganyen dabino bayan an dan za a zaru.
وجعلت عمده خشب النخل.
Aka sanya ginshiƙin filar masallacin ta zama ya ƙyami ne, wato kamar azara kenan na dabino.
وعمل فيه المسلمون.
Musulmai sun yi gamayya cikin gina masallacin manzon Allah, aikin gayya aka yi.
نعم. وكان صلى الله عليه وسلم ينقل معهم اللبن.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kasance yana ɗauko shi ma da shi aka yi, annabi ya shiga ciki saboda ya koya mana kada ana yin abun alhairi shi babba ya kim ya zauna ya ce shi ba zai ba, ya dan shiga a yi da shi ko ba yawa ya sa albarka. Kamar yadda manya an sun je buɗe gini ko wani abu suke ɗan ɗora bulo ɗaya biyu dan sa albarka. To annabi ya yi haka a gina masallacinsa.
في بنائه.
A ginin wannan masallaci. Baƙi, amma ya saba saboda waƙa ce ta samun karsashi, kamar yadda kake ganin ana aikin gayya ana ɗauko waɗanda za su yi kiɗa, haka kuma ana yin waƙe. Duk wanda ya san adabin Hausa, ya san gargajiya, ya san aikin gayya ana yi ne ana sara da magirbi, ana kaiwa da kawowa, ana ɗan saba waƙe. Da mata ma a cikin gida in suna niƙa waƙe suke yi, in suna daka waƙe suke yi, in suna tankaɗe waƙe suke yi. Haka manoma idan suna noma, har akwai makaɗa kiɗan noma, akwai makaɗa kiɗan noma. Haka aikin gayya za ka ga ana jefa magirbi haka ana cafewa, ana mune na bara, mune na bana, mune na shekarar ba za sa kowa ya ganmu ya san mu ne, sai dai kaza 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 kaza, taka da dama taka da hagu, rawar da yaro ba zai iya ba har girmansa. Haka za ka ji ana irin wannan Wato rajazi, ana wannan sabawa, sai ga saurayi ya yi aiki mai yawa, an ɗau hankalinsa, ba zai gaji ba. To irin wannan a al'adun Larabawa ana yi, kuma Annabi ya tabbatar, sai yake saba wannan waƙan. Ana gina masallacin, ana hadhal himalu la himalu Khaybar, hadha abarru rabbana wa zahar, Allahumma innal ajra, Allahumma innal ajra ajrul akhirah, farhamil ansar wal muhajira. Annabi ya rera waɗannan, Annabi ya rera. Mutum ya ce shi ba zai yi waƙe ba, zai waƙe, to wa kake bi? Annabi kake bi? To yayi, ya saba, kuma ya ba da go ahead a yi, musamman abin da ya baiwa Hassan bin Sabit a masallacinsa. Sai na Umar yana da matuƙar zafi akan riko da sunnar manzon Allah. Waƙen nan da Hassan bin Sabit yake, in ka duba ta daga cikin Bulugul Marami, maganar littafin masallaci da nan ka duba, ya Hassan bin Sabit ya zo cikin masallacin Annabi, hadisi Imam Bukhari da Muslim mala, yana waƙen nan, sai na Umar ya dan harare shi. Ma'ana harara tana nufin ka daina, kar a yi waƙe a masallaci. Ya ce na ya gaban wanda ya fi ka, kuma dole aka bar shi. Ya ce na yi wannan abin a gaban wanda ya fi ka. Waye fi sai na Umaru? Manzo Allah kenan. Ya fi sai na Abubakar ma, ya fi dan halittar Allah ma. Ya ce na yi a gaban wanda ya fi ka. Saboda haka masu waƙe, ku ci gaba da waƙe Annabi, ku ci gaba da waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Siwa ali hubbul siwa hubbi ali Mustafa wa sahabi wa man kana siddiqan mata sa hasal haqu. Eh, an gane ko? Yawa. Haka wa mada wasu hadil maqaffa madallatun wa mainun fa kullu madi fihi mujamma'an wa min judihi dunya wa ukhra wa ilmu amma da ila ma zai ba'd alladhi wa Annabi yake waƙe, ga shi ma yayi. Saboda haka wanda za su suke kyamar yin waƙe, su nemi annabin da suke bi, ba Annabi Muhammadu ba. Amma shi da Annabi Muhammadu kam ya yarda ai waƙe, ya yarda ai yabo. Wannan baitin Abdullahi dan Rawaha ne.
هذا الحمال لا حمال خيبر.
Wannan ɗauko bulan da nake yi a gini, ba wai ginin Khaibara za fa a yi ba, ba ginin Yahudawa ba ne.
هذا أبر ربنا.
Wannan shine mafi biyayya ga Ubangijinmu.
وأطهر.
Shine mafi tsarki. Ya Allah, lada dai ladan lahira muke nema.
اللهم إن الأجر أجر الآخرة. أرحم الأنصار.
Ka taimaki mutanen Madina har ma waɗanda suka yi hijira, Allah ka ji kansu ka gafarta musu, a waɗannan baitoci.
والمهاجرة. وجعلت قبلة المسجد
Aka sanya alƙiblan masallacin ta kalli Baitul Maqdisi, har wata 17 aka yi sallah wajen, sai da Allah ya yi sauko da qad nara taqalluba wajhika fis sama'i fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka sadar al-masjid al-haram.
للقدس.
Sannan Annabi ya koma kallon Kaaba, ita kanta kallon Baitul Maqdis ne daman dai a rubuce yake, haka Allah ya shirya, kuma Yahudawa sun san haka. To nan aka sa alƙiblar daga Hatimala.
وجعل له ثلاثة أبواب.
Aka sanya ƙofofi uku ga masallacin.
باب في مؤخره.
Ba ƙofa a ƙarshen inda za a shigo.
وباب يقال له باب الرحمة.
Akwai ƙofa kuma da ake kiranta ƙofar rahama.
والباب الذي يدخل منه.
Da kuma ƙofar da annabin yake shigowa, kamar irin ɗan gidan liman ɗin nan da muke yi, kaga ƙofar da limamai suke shigowa ai, musamman masallacin Juma'a ne. Shi Annabi masallacin na Juma'a ne, na kuma a salawatul khamsin ne duka, kuma jami'a ce, nan ake komai.
وجعل طوله مما يلي القبلة.
Aka sanya tsawon masallacin daga inda alƙiblar take zuwa ƙarshen ƙofar ƙarshe, kamar yanzu mu anan mutanen da muke yamma da Maka, a ce daga ainihin wannan gidan liman ɗin zuwa ƙofar yamma, tsawon masallacin Annabi a lokacin kafin fa a buɗa. Ai buɗawa ake yi kullum, buɗa ake, wala ce ai tun da Annabi bai buɗa ba, a'a, ba lokaci ne yake bayuwa a haka, inda ake ta rigima da 'yan zamani sai ai ba za a ƙara wani abu ga to in ya inda annabin ya yi ɗin a yanzu, ai musulunci bai ci gaba kenan. Ai lamarin Annabi a faɗaɗa shi.
إلى مؤخره 100 ذراع.
Zuwa ƙarshen Kamu 100 ne, zira'i 100 aka dogo ne masallacin tun a lokacin, kamu 100 ne, sangalin hannu haka da za ka sami igiya ka dinga lissafa sangalin hannu a yi 100, kaga ai da tsawo, eh, da tsawo sosai tun a lokacin.
نعم، وفي الجانبين مثل ذلك.
Amma a ɓangaren faɗi kuwa shi ma kusa da haka ne.
أو دونه.
Ko kuma ƙasa da haka kaɗan.
وجعل أساسه قريبا من 3 أذرع.
Aka sanya fendishansa saboda ai ciko kusa da kamu 3.
نعم، وبنى بيوتا إلى جنبه.
Annabi ya gina ɗakuna a kusa da gefen masallacin saboda babban fili ne.
باللبن.
Da wannan tubali.
وسقفها بجذوع النخل.
Kuma ya rufe ɗakin da juzu'in nakhal, azara. Rufin azara sunna ce, amma yanzu dan baka yi ba, ba za a ce baka yi sunna ba. An gane ai? Yawa.
والجريد.
Da kuma ganyen dabina, ita ake kira jarida. Ganye fa shine jarida. Wanda kaji ana cewa jarida da Hausa, ai Larabci ne, kamar takarda kenan. Eh.
فلما فرغ من البناء
Da annabi ya gama wannan gini, sai ya gina wa Sayyida Aisha a cikin ɗaki ɗin wanda yake wato kusa da masallacin, ya dan ya kawo hanya da za ta zo zuwa masallaci.
بنى لعائشة في البيت الذي يليه شارعا. إلى المسجد.
Hanya da za ta zo zuwa masallacin.
وجعل سودة بنت زمعة في البيت الآخر.
Ya sanya Sayyida Sauda, wadda manzan Allah ya aura bayan wafatin Sayyida Khadija, ‘yar Zam'a, fil baitul akhir, a wani ɗaki daban.
الذي يليه.
Wanda yake biye wa ɗakin Sayyida Aisha.
ثم تحول عليه الصلاة والسلام.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan sai ya tare, tahawwala, ya juya zaka ce ko?
نعم.
Sai ya shirin tarewa.
من دار أبي أيوب إلى مساكنه.
Daga gidan Abu Ayyub al-Ansari zuwa nasa, zuwa nasa manzo Allah kenan.
نعم.
Ya zauna wata 7 a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kullum Abu Ayyub al-Ansari sai ya kawo abinci, kuma har annabi ya dawo gidansa ya zauna, an ce wannan abinci daga gidan Ayyub al-Ansari na saukar manzon Allah kullum sai an kawo shi saboda alƙawari. Allah ya saka waɗannan mutane da alheri.
التي بناها.
Wadda annabi ya gina ɗin nan ya tare.
وكان قد أرسل زيد بن حارثة.
Daga nan annabi ya samu nutsuwa, ya tura wannan bawa nasa bararre Zaidu ɗan Harisa Da Abu Rafi'u, annabi ya aika su.
وأبا رافع. مولاه.
Bararren bawan annabin.
فقدما بفاطمة.
Suka to Makka, suka to da Sayyida Fadima.
وأم كلثوم.
Da Sayyida Ummu Kulsum 'yar uwarta. Da Sayyida Sauda ɗin 'yar Zam'atu.
وسودة بنت زمعة. وأسامة بن زيد.
Kuma aka to da Usamatu ɗan Zaidu.
وأم أيمن.
Da babarsa Umma Aimana, Baraka kenan.
وخرج عبد الله بن أبي بكر معهم بإيال أبيه.
To da shi Abdullahi dan Abubakar ya ga Zaidu ɗan Harisa da Abu Rafi'in, shi ma sai ya yo hijira ya biyo su, ya to gurin iyayen mahaifinsa.
وكان صلى الله عليه وسلم
Shine wa kharaja Abdullahi bin Abi Bakar ko?
نعم، معهم بإيال أبيه.
Tare da su da iyalan Sayyidina Abubakar.
وكان صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a ranar Juma'a yana yin huɗuba a cikin wannan masallaci nasa akan wannan kututturen dabino a masallacin.
إلى جذع في المسجد قائما.
A tsaye annabi yake yi.
فقال إن القيام
Annabi sai yake cewa tsayawar wasu lokuta takan ɗan wahala gare shi.
قد شق علي.
Sai aka kera masa mimbari, tunda dama anguwar kafintoci yake.
فصنع له المنبر.
Ka kula, banin Najjar 'ya'yan kafintoci ne. Najjar ai sunan kafinta ne. To kaga wato kaya ya tsinke a gindin kaba, tunda ya ce tsayawar tana wannan. To saboda haka wani kafinta ana kiransa Maimunun Najjar a cikin banin Najjar, unguwar kakannin annabi. Kuma daman taguwar a ƙofar gidan Maliku binin Najjar ta sauka, kuma a unguwar banin Najjar. Kuma ya ce ku tattaran dabinan tsayawa tana wannan a kansa. To kaga sai a yi mumbari kenan. To amma fa kishi zai kama kututturen dabino. A hadisin da ana kiransa mutawatirin hadisi, marawaita sahabbai sama da mutum 18 sun ji kukan wannan kututturen dabina a gaban manzan Allah. An yi wa manzan Allah mimbari.
وستأتي قصة حنين الجذع إن شاء الله تعالى
Da sannan ƙisar kukan kututturen dabinan ma zai zo nan gaba in Allah ya yarda a cikin littafin nan.
في مقصد المعجزات.
A cikin in an zo makasadi wanda yake maganar mu'ujizozin manzan Allah, to sai an kama kututturen dabino a ciki, saboda hadisi ne ingantaccen hadisi.
ولما كان بعد قدومه صلى الله عليه وسلم
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina da wata 5 kafin a kai wata 7 kafin ya tashi daga gidan Abu Ayyub al-Ansari, kamar ya ɗan iltifati cikin karatun, ya ɗan koma baya kaɗan.
ب5 أشهر
A baya, a lokacin da manzo Allah yana ɗan wata 7, ma'ana da zuwansa Madina ɗin yana wata 7.
آخى بين المهاجرين والأنصار.
Sai ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da Madina.
وبنى بعائشة رضي الله تعالى عنها
Kuma ya tare da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, a cikin watan Shawwal.
في شوال على رأس 18 شهرا.
A bisa wata 18 da auren. Ya aure ta 'yar shekara 7, amma bai tare da ita ba sai ta ƙara shekara 2, tunda shekara 1 da wata 6 shekara 2 ne. Saboda haka tana 'yar shekara 9. Kuma a nan ɗin ma watannin da ya ƙara 18 ne, saboda lamba 9 ce. Ku dai gane wannan karatun. Lamarin Annabi na lissafi ne, kamar yadda lamarin Allah gaba ɗaya na lissafi ne. Na gaya wannan ce gaba shi Allah ma lissafi ne kurum. Shi Allah ka cewa Allah lissafi a zamanin da wani da ya ji ka gaya wa Allah magana zai tsaya zuciyarsa ta iltifati, eh, kamar sako za ka yi saboda rashin fahimta. Allah lissafi ne, kamar ya ɗaya ne dogon kokowa karatu ya mutu ai. Allah ɗaya ne, ka kwa lissafi ne. Kuma da ya tashi sunansa sai da ya ce ma 99. Eh, na'am.
قال ابن إسحاق.
Ibn Ishaqa ya faɗa da waninsa.
وغيره. ونسبت أحبار
Daga nan ci gaban Annabi, daman ita ba rayuwar duniya, duniya gidan gwagwarmaya ce. Wani yana cewa duniya makwanta rikici. Duniya gidan gwagwarmaya ce. Annabi ya gama da ƙalubale ga mutanen Makka shekara 13 ana ƙalubale da adawa. Qalawhu wa azahu utuwan falam yazal bi rif'in walinin murshidan kullu mubiki. Wata shekara 13. Yanzu ya zo ya ci nasara, gashi ya samu ansaru. To Yahudawa kuma suna ganin an ci nasara suka ce sabuwar adawa za su. Ga munafukai, musulman riga, musulmi kenan, jagoransa Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, suka sa munafunci. Su ma Yahudawa suka buɗe fiƙar gaba. Nasara da sauƙi sauƙi, in ji Allah. Eh, la tajidanna ashaddan nas adawatan allazina amanu Yahuda. Eh, haka Allah ya ce. Amma wa tajidanna aqraban mawaddatan allazina qalu inna nasara. Su nasara su ne baina baina, ba sa adawa da musulmai sosai. Shi sa kiristoci in sun fahimci irin waɗannan karatu, tsakaninsu da musulmai akwai soyayya, tsakanin Kirista da musulmi akwai soyayya, amma muguwar gaba ba Yahudi, muguwar matsayacin mutum ne ba Yahudi. Eh, suna da tsabar adawa, suka sa adawa. Daga nan gabar ta kai inda karatun za mu je gurin ba Yahudi, kana da littafin Attaura, kana da awa, ka san littafi, amma ƙiyayyar Annabi ta je su kulla alaka da kafirai baƙaƙe arna mutanen Makka, har irin su Ka'ab bin Ashraf su tafi dingan dingar har Maka. Mutanen Makka su ce sai dai in za ku yi gumaka sujada. Ba Yahudi ya san haramun ne a gunki sujada, amma saboda ƙiyayyar Annabi ta ci zuciyarsu sai da suka yi gunkin sujada, kuma suka yi sujadar a banza, ba su samu nasara akan Annabi ba. Kaga an yi batan bakatantan, an yi jifan gafiyar baidu saboda ƙiyayya. Makiyinka zai iya haɗuwa da wani wanda da can akwai gaba tsakaninsu, amma idan ƙiyayyar ka ta fi zafi, za a haɗa da makiyan farko su haɗu can saboda cimma nasara akan wanda suke ƙiyayya. To Annabi ga kafirai baƙaƙe, ga munafukai, ga Yahudawa. Azzaluman ƙiyayyar Annabi a Maka kala biyu ne: daga munafukai sai ahlul kitabi, Yahudawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an gama azabu da aka sha wahala a Hazabu, bayan an dawo Annabi yana wanke jiki, sai ga Jibril ya ce, har ma kun gama huta kuke? Ce haka. Ya ce ai zuwa nan rami Banu Quraiza kenan. Aka je aka ci ubansu. Banu Quraiza da Banu Nadir sun yi gaba ga manzon Allah, da Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa su ne Yahudawa cikin Madina. Duk wannan ake so mu riƙe a gurin maulidi, yan uwa, mu ji gudunmawar manzon Allah, saboda mu har yanzu maulidi miki, har yanzu maulidi miki. Saboda haka suka kafa adawa ga manzon Allah. Mu je karatu.
نعم، للنبي صلى الله عليه وسلم
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ci gaba.
بغيا وحسدا.
Saboda ƙiyayya da hasada.
وانضاف إليهم
Jama'atun min al-Aus wal Khazraj, wasu daga cikin Ausawa da Khazrajawa da zai ga Annabi ya murkushe su, sai suka sa munafunci. Su fito su ce ƙiyayyar Annabi suke, suna jin tsoro, sai suka sa rigar munafunci. Muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, wa idza laqul ladina amanu Qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Haka Allah ya dinga kwaɗa musu guduma, ana tona asirin su. Munafikai kenan. Na'am. Munafikai ne.
منافقون على دين آبائهم.
Abu suna cewa su addinin iyayensu da kakanni na Larabawa za su bi, na shirka.
من الشرك.
Na shirka, sai suka yi alliance da Yahudawa.
منهم عبد الله بن أبي بن سلول.
Akwai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Salula kenan. Kaga da ta zo ma sunanta Salula. Inda ka ji ba ya ce kakkai mun Salula, to wato Salula, Abdullahi dan Salulu kenan. Sakina dafe ita ce salula da Hausa, ko saki reshe kama ganye shine salula.
رأس المنافقين.
Shugaban munafikai ne.
وقهرهم الله تعالى بظهور الإسلام.
Allah ya rinjaye su da bayyanan musulunci. Ba ku isa ba. Wa alma na ulma ya tsawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatai waqta duhai kenan.
وأذن الله تعالى
Daga nan Allah ya izini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an cuce ku, yanzu kwa iya ramawa. Udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir.
بالقتال.
Da yaƙi.
قال الزهري: أول آية نزلت في الإذن بالقتال قوله تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير.
Zuhuri ya ce farkon aya wadda ta sauka a cikin maganar yaƙi shine wannan aya da na jawo yanzu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa ɗin nan saboda an zalunce su. Hakika Allah laƙadirun mai iko ne ala nasrihim, a bisa taimakon su.
فبعث صلى الله عليه وسلم البعوث
Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fara tura rundunoni kuma da kuma yan aike na saraya.
والسرايا وغزا.
Da kuma shi kansa annabin ya shiga yaƙoƙin. Shi annabin ya tura bu'us, rundunoni, ya tura saraya yan kaɗan, kuma ya je yaƙin da kansa ma da shi a ciki, sayyidul wujudi, da shi a ciki. Na'am.
وقاتل هو وأصحابه
Kuma shi kansa ya yi yaƙi da shi da sahabbansa.
حتى دخل الناس في الإسلام في دين الله
Har dai musulmai suka shiga cikin addinin Allah.
أفواجا أفواجا.
Tawaga tawaga, idza ja'a nasrullah yake ma ishara.
وكان عدد مغازيه عليه الصلاة والسلام.
Bari mu lissafa waɗannan adadin yaƙoƙi manzan Allah ya je. Annabi ya je yaƙi ɗaya, biyu, har yaƙi 27, gidan tara ne, ka gane wannan. A lissafa annabi yake. Mutane su riƙe irin wannan karatu, saboda Allah a lissafa yake, annabi a lissafa yake wallahi. So 27 annabi ya je, kaga ba muka rubuta wannan ba. Zai inganta malaman da suka rubuta littafi su faɗa haka, wala Allah hankalinsu ya kai akan hisabun manzan Allah. Mune musu kyakkyawan fatan sun fahimci haka, sun sani fiye da haka. Wala Allah mutum zai iya bayani ma bai gane annabin lissafi ba ne. Sau nawa annabi ya je yaƙi?
الذي خرج فيها بنفسه.
Adadin da annabi ya fita da kansa.
27.
27 ne. Tara ce sau uku. Tara sau uku annabi ya fita. Kamar yadda ya rayu shekara 9 sau 7, 7 sau 9, 63. Uku a tara da shida, tara za ta dawo maka. Saboda sai wujudin ne ya bar mata tara. Sai da Aisha tana shekara 9 aka tare, kuma shekarar ta 9 a hannun annabi, tana yi shekara 18. Hatta mahaifin manzo Allah akwai kaulin da yake nuna wa shekara sa 18 mahaifin annabi. To kaji dai 27 annabi ya fita, a gane wannan.
قاتل في تسع منها بنفسه.
Amma inda annabi ya ɗau makami ya yaƙi fi tisiya
في تسع منها بنفسه.
A cikin 27 ɗin a tara yi, ba kuma muka rubuta ba. A guda tara yi, kuma malam zai kawo su.
نعم. بدر.
Badar ɗaya kenan.
وأحد.
Uhudu biyu kenan.
ومريسيع.
Muraisi'u na uku kenan.
والخندق.
Khandaq na huɗu kenan.
وقريظة.
Banu Quraiza na biyar kenan.
وخيبر.
Khaybara na shida.
وفتح وحنين.
Fatahu Makka na bakwai. Yakin Hunainu na takwas da ya tarwatsa kafiran gaba da kansa. Sai Ɗa'ifa tara kenan, an gama.
والطائف.
Saboda ba zai iya na 10 ba, ba zai iya takwas ba. Yanzu ka ce ba za mu yi amfani da lissafi ba. Annabi ya nema amfani da lissafi a karin wallah, Allah ya nema lissafi. Da Allah ya tashi bashi alƙur'anin gaba ɗaya mu'jiza, Allah ta inna anzalnahu fi lailatul qadri, daren 27 ne. Fi lailatul qadri, a daren 27 aka saukar da lailatul qadri. Kuma ita kanta inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Abdullahi dan Abbas da wannan lissafin ya gano, yace a daren 27 ne, saboda lailatul qadr harafi 9 ne. Lailatul qadri harafi 9, sau uku Allah ya faɗa, 9 sau uku 27. Yace a nema ana shi kansa da Allah tabaraka wa ta'ala ce shahru ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu. To shahru ramadana shi kansa ramadanan watan 9 ne. Shi kansa ramadanan watan 9 ne. A watan taran, a daren taran, a haka aka tafi. Kaga waƙi 9 ya je ya yaƙi, amma guda 27 ya je. Kaga nan ma tara uku ci. Ya rasulullahi, bisirrika ya rasulullahi.
وسراياه.
Saraya kuwa wanda ya tuttura, wanda ya aika a ciki,
التي بعث فيها 47 سرية.
Nan sariya guda 47 ya tura. Kuma ita ma da ka buge ta hadaratin sinani khalilayya murrabi ila yanzu Litinin ita za ta nuna ma ita kuma da ka bige, domin bakwai a tara da huɗu nawa ce? Bakwai a tara da huɗu ko huɗu a tara da bakwai nawa za ta baka? 11. Sai ka ce ɗaya a tara da ɗaya biyu, sai ta fitan maka hadaratin sina. Litinin ce. Khalilayya murrabi ala hadaratin sina uqabbilu banatil fuadil mumazzaki. Rasulullahi kenan, alaqatu mala annabin kenan. In ka canka haka sai aga kana tono tasarrufa ta, a rasa dalili, a rasa dalili. Sirrin Muhammadu Rasulullahi ne kawai zai dinga juya ka. Da ka ce ayi sai ayi maka. Ai wai ina aka yi kaza? To aka yi kaza, annabi ne yake tunkuɗowa. Yaya, yaushe aka nema, yaushe aka yi kaza? Sirrin annabi ne, ka kula da wannan. ‘Ya'yansa bakwai, matansa tara, shekararsa 7 sau 9, 9 sau 7, Rasulullahi kenan. Na'am. Sai ka ji an ce a'a, ai matan da aka yi 11 ne.
أولها.
Har yanzu bata karye ba. Daga in ka ce 11 ne wanda aka yi, nan ma gidan biyu ne. Hazaratin sana za ta koma maka daga Allah sai annabi, daga alif sai ba. In dai alif ne, da ka rubuta alif sai ba, ka je huruful hijaiya, ka je huruful hisabul jummali, an gane yayi. Daga alif sai ba, daga ɗaya sai biyu. Sai ne da za a yi ma bismillah, aka haɗa ma sunan Allah da annabi, sai aka sa alifin a sama, sai aka ja gora, sai aka sa ba a ƙasa, Muhammadu Rasulullahi kenan. Sai Allah ya ce to na fawwalan maka al'amura gaba ɗaya, bismillah za a ce. Yanzu sai aka ɓatan ma da alifin, aka bar maka biyun. Annabi ne in ya karɓe ka kenan. Domin duk mutumin da yake rubuta bismillah zai ga zan kalilan, baka taba ganin dungun ba irin wannan zan kalilan ba. Wa ya ma dungu ne? Alif ne na sunan Allah. Ya ce ba da kisara ƙasa ita ce bi bis ta ɗaure sun wato sirrin annabi ba ta ɗaure sirri daga wacce malam. Annabi wasa ne? Ana samun annabi ne a tafi a haka. Duk wanda ya samu annabi ya samu daraja. Na'am.
وأولها.
Farkon sariyarsa.
سرية عمه حمزة رضي الله عنه.
Babban sai fara turawa a fara daga na gida, kana ce an tura wani na waje, saboda hikimar manzon Allah. In ganima ce to sai ga ya ba na nesa, amma an gurin fafata ce sai a ce wane je. Yanzu a yaƙin Hunainu da Amr bin Wud ya tsallako daga, waye je? Sai na Ali, sai na Ali. Amma an ganima ce sai ga an ba wani, amma an fafata ce sai ce yan uwansa su je. To Abbas dan Abdul Muttalib aka fara turawa.
في 30 رجلا من المهاجرين.
A cikin mutane guda 10 daga 'yan Makka su kansu.
فخرجوا يعترضون عير
Suka fita. Za su tare ayarin Qurayshawa.
فلم يقع حرب.
Amma ba a fafata komai ba, ba yaƙin da ya abku a ciki ba, amma na fafatawa ba ta abku ba.
نعم. ثم سرية عبيدة بن الحارث.
Daga nan sai sariya ta Ubaida ta ɗan Harisu ɗan Abdul Muttalib. Kaga shi ma dai danginsa ne. Ka kalli hikima ta Sayyidul Wujudi, ba irin jagorancin zamani ba, daɗi ka ba ƴan uwanka wahala ka tura ƴaƴan wasu. Ba ya ma haka ake yi. Annabi haka yi ba. Siyasar annabi a addini, ƴan uwansa yake fara tura cikin gwagwarmaya. In an samu ganima kuma ga wasu sun samu. Na'am.
إلى بطن رابغ.
Zuwa baɗin Rabigh.
في 60 رجلا.
A cikin mutum 60.
يلقى أبا سفيان
Su tare Abu Sufyan, tunda an ce su rama.
بن حرب.
Dan Harbu.
وكان على المشركين في 200.
Su mashirikan wajen mutum 200 ne.
فلم يكن بينهم قتال.
Amma ba a fafata ba, nan ma ba a yi yaƙin ba.
ثم سرية سعد بن أبي وقاص.
Daga nan sai sariya ta Sa'ad dan Abi Waqqas, wannan da Allah ya ce wasainal insana bi walidayhi ihsanan ko husnan ko irin an shukuri wal walidayka. Sa'ad dan Abi Waqqas a kansa aka saukar da wancan aya. Da ya musulunta ya ce ya bi annabi, dan gata ne, mahaifiyarsa tsayawa ce a rana. Sa'ad dan Abi Waqqas wai ta ba ta shiga inuwa ba, dole sai ya kafirce wa manzo Allah, kuma ba za ta ci abinci ba, za ta sha ruwa ba. Ta tsaya rana ta buge ta, ta buge ta, za ta galabaita. Zai ce uwata, ina gaya miki gaskiya, in kina da rai guda 100, misali a ce batara ne na to, an san bataran toci za a yi, ya ce to ranki guda 100 ne, in wannan ya mutu a cire a sa wani, wannan ya cire ya mutu a sa wani, in za su kare kaf ba zan bar Muhammadu ba. Ya ce bari in gaya miki, ko ki ci ko kar ki ci, ko ki sha ko kar ki sha, ko ki zauna ko kar ki zauna, ko shiga inuwa ko kar ki shiga inuwa, ba abin da ya damu sa dan Abi Waqas, na ware na baki. Allah ya ce to dai a dan gaya masa magana mai kyau. Ai shi dan da ke dan kisho annabi ne. Allah ya ce a dan dai gaya mata magana mai kyau. Wa sai nan zan bi walidai husnan. Amalar ummu sai dinga lissa ba. Kaga uwar ce ke ga amalar ummu wa na ala wa ni wa bisalu fi ayman ai shukurli wal walidayka ilayya al wa in jahadaka ala tushrika bi ma laysa laka bi ilmu fala tudiyu ma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Amma ba ta aka ba biye mata ba dan asaba wa Allah. Sa'ad dan Abi Waqas kenan kar mu kuma Allah. Na'am.
إلى الخرار.
Yanzu a Karrara aka tura shi.
واد بالحجاز.
Wani kwari ne a Hijaz.
في 20 رجلا.
A cikin mutane 20 aka tura shi.
يعترض عيرا لقريش.
A tare wani ayari na Qurayshawa.
فوجدوها قد بالأمس.
Kadan marrat bil amsar Samu ashe ma sun gudu tun jiya. To anan za mu tsaya cikin inda gazawatu Waddan, nan za mu tsaya, za mu dora lokacin karatu yayi nan gaba. In Allah yayi za a dora din a bana, sai a dora, ko kuma yanayi dai ya ja, saboda daman muna da wata ka'ida ta tsayawa a cikin sirar safe in watan Rabiul Awwal ya kama. Amma dai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mu gaskiya a annabi a cikin a kishirwance muke a annabi, ba ma koshi a annabi. Allah ya kara manzo Allah wasila da fadila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima gule qala khatimi lima sabaqa nasir.